Ad-darasul awwalu, darasi na farko. Wannan shine darasi na farko a cikin darasin, shine mai ya fara da kalmar haza, ma'ana zai fara koya ma ya za ka yi amfani da haza, kuma menene haza. Fassarar haza shine wannan, wannan haza, wannan shine fassarar haza. Sai ya ce haza baitun, wannan gida ne. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Haza babun, wannan ƙofa ce. Haza kitabun, wannan littafi ne. Haza ƙalamun, wannan abin rubutu ne. Haza miftahun, wannan mabuɗi ne. Haza maktabun, wannan abin da ake ɗorawa a yi rubutu ne, desk kenan. Haza sarirun, wannan gado ne. Haza kursiyun, wannan kujera ce. To wannan ya kawo abubuwa guda shida, tara da ma'anar haza. To duk abin da ka gani kana so ka ce wannan kaza ne, sai ka nemi sunan wannan abun sai ka jona mai haza. Misali, haza kitabun, wannan littafi ne. Haza tilfazun, wannan TV ne. Haza jawwalatun, wannan waya ce. Haza, duk abin da zaka ce wannan kaza ne, sai ka ce mai haza kaza, shine. Sai yana so zai ƙara ma wani abu kuma a ƙara amfani da haza ɗin, shine a shafi na biyu wanda za a gan shi falle na shida. Sai ya ce ma haza, menene wannan? Ma'ana ka ga ya ƙara ma kalmar ma, menene wannan? In za ka ce menene wannan, sai ka ce mai ma haza, menene wannan? Ko ka je misali an kawo ma baƙon abinci a unguwa, da ka kalle shi baka san abincin ba, sai ka ce ma haza, menene wannan? Sai a ce abinci kaza ne. Haza kaza, wannan shine kaza. Sai ce ma haza, menene wannan? Haza baitun, wannan gida ne. A haza baitun, shin wannan gida ne? Alifu su'al, kaga ya ƙara abu uku kenan. Ya sa ma, menene, a, shin, alamar tambaya. A haza baitun, shin wannan gida ne? In zaka tambayi abu sai ka ce a haza jawwalatun, shin wannan waya ce? Ma'ana kaga agogo mai waya ko, sai ka ce a haza kaga an ɗau waya da shi, sai ka ce a haza jawwalatun, shin wannan waya ne? Ko kuma kaga littafi mai kwaba, a haza kitabun, shin wannan littafi ne? To wannan ya ƙara ma kalmar a da haza, kaga abu biyu. Dama wancan abubuwan asma'ul ashiya, kai ne abin da kake so ka faɗa shine zaka haɗa shi da wa'innan. Sai ce na'am haza baitun, eh wannan gida ne. Sai ce ma haza, menene wannan? Haza ƙamisun, wannan riga ce. A haza sarirun, shin wannan gado ne? La haza kursiyun, a'a wannan kujera ce. Ma'ana kaga yana ɗan canza ma ya ga kana fahimtar kalmar haza ɗin da ake amfani da shi. Da ya tambaya a haza, shin wannan kaza ne? Sai ga drawing ɗin shi ko rasmu shine drawing, ga rasmu ɗin shi shine yake cewa a'a wannan kujera ce ba gado ba ne. Sai ce a haza miftahun, shin wannan mabuɗi ne? La haza ƙalamun, a'a wannan abin rubutu ne. Ce ma haza, menene wannan? Haza najmun, wannan tauraro ne. To kaga ya ƙara ma kalmar ma, farko haza, sai zo ƙara ma da ma haza menene, a haza wannan, sai ce ma haza, menene wannan? Sai ya ƙara ma da a haza, shin meye wannan? Sai ka ƙara duk abin da kake so ka tambaya ka sa sunan shi a gaba. Sai tamrin, gwaji, exercise na farko. Sai ce ma haza, menene wannan? Makulli ko? To sai ka ce haza kaza, sai ka faɗi sunan makulli, akwai sunan shi a baya. Sai ya ce ma haza, menene wannan? Sai ka ce me haza kaza, wannan kaza ne, shi ma akwai sunan shi a baya. Sai ya ce ma haza, menene wannan? Sai ka ce me haza kaza, wannan Kaza ne. Ba za mu faɗi amsar ba sabida kai yake so ya gwada. Hazan da aka koya a baya da ma hazan da aka koya da a haza ɗin da aka koya, to shi ne yake so ya gwada ka a nan. Sai ce ma haza, menene wannan? Ga ƙofa nan yayi, sai ka faɗi sunan ƙofa, ka ce wannan ƙofa ce. Sai ce ma haza, menene wannan? Sai ka ce me? Wannan gida ne. Sai ce ma haza, menene wannan? Sai ka ce me? Wannan kujera ce. Sai tamrin, gwaji na biyu, exercise 2. Sai ce a haza baitun, shin wannan gida ne? Falle na 8 kenan. In gida ne sai ka ce eh, wannan gida ne. In ba gida ba ne sai ka ce la, a'a, sai ka ce a'a, wannan ba gida ba ne. Sai ce a haza miftahun, shin wannan na mabuɗi ne? In mabuɗi ne sai ka ce eh, wannan mabuɗi ne. In ba mabuɗi ba ne ka ce a'a, wannan ba mabuɗi ba ne. Sai ce a haza ƙamisun, shin wannan riga ce? In riga ce sai ka ce eh, wannan riga ce. In ba riga ba ce sai ka ce a'a, wannan ba riga ba ce. A haza najmun, shin wannan tauraro ne? Idan tauraro ne sai ka ce eh, wannan tauraro ne. Idan ba tauraro ba ne sai ka ce eh, wannan ba tauraro ba ne. Sai tamrini salis, gwaji na uku, exercise 3. Iqra waktub, ka karanta sannan ka rubuta. Ma'ana shi wannan idan ka karanta ka rubuta to yana zama a kai. Shine dalilin da ya kawo wannan tamrin ɗin. In ka rubuta abu sannan ka karanta yana zama, maimakon a ce baka rubutu, bai kai wancan mai rubutawa da karantawan ba. Iqra waktub, ka karanta sannan ka rubuta. Hadha maktabun, wannan abin ɗaurawa a rubutu ne, desk. Haza masjidun, wannan masallaci ne. Haza qalamun, wannan abin rubutu ne. Haza sarirun, wannan gado ne. Ma haza, menene wannan? Haza kursiyun, wannan kujera ce. A haza baitun, shin wannan gida ne? La, haza masjidun, a'a, wannan ba gida, wannan masallaci ne. Ma haza, menene wannan? Haza miftahun, wannan mabuɗi ne. Sai ya ce man haza, a tamrini salis zai ƙara ma da wani abu man. Ya kawo haza, sai ya ce ma haza, sai ya ce a haza, sai yanzu zai kawo ma man, waye. Ma menene, man waye. Ma za ka iya sawa mutum ba mutum ba, man kuwa ta mutum ce. Sai yake so zai ma misali ya ƙara ma ita da haza ga wannan. Sai ce man haza, waye wannan? Shine abin da za a koya. Sai ce man haza, waye wannan? Haza ɗabibun, wannan likita ne. Gashi nan da stethoscope a rataye a wuya. Sai ce man haza, waye wannan? Haza waladun, wannan yaro ne. Kun ga man ake amfani da shi saboda likita da yaro, ba ce musu ma haza ba, sai ake ce musu man haza saboda mutane. Sai ce man haza, waye wannan? Haza ɗalibun, wannan mai koyon karatu ne. A haza waladun, shin wannan yaro ne? La, haza rajulun, a'a, wannan mutum ne ko babban mutum ne. Sai ce ma haza, shafi na 10 ko? Menene wannan? Haza masjidun, wannan masallaci ne. Man haza, waye wannan? Haza tajirun, wannan ɗan kasuwa ne. To gashi nan ma ya bambance ma. Ma haza, wa meye wannan? Sai ce haza masjidun, wannan masallaci ne. Bai ce man haza ba, sai a ce haza masjidun, saboda mai masallaci ba mutum ba ne. Da ya zo ƙasa sai ce man haza, waye wannan? Sabida me? Haza tajirun, ɗan kasuwa mutum ne. Mutum zaka ce mai man, kamar misali a zo a ƙwanƙwasa ma ƙofa, Sai ka ce man, waye, man rannal baba, waye yake ƙwanƙwasa ƙofa? To kawai ka ce ma man, saboda yanzu muna matakin farko ne, darasul awwal, sai ka ce man, waye. Haza kalbun, wannan kare ne. A haza kalbun, shin wannan kare ne? La, haza ƙiɗɗun, a'a, wannan kyanwa ce. Haza himarun, wannan jaki ne. A haza himarun, shin wannan jaki ne? La, a'a, haza hisanun, wannan doki ne. Wa ma haza, kuma meye wannan? Kaga ya ƙara kalmar wa, shine mai wawul aɗafi, abu in za a ƙara a ce da kaza ko kuma kuma, kuma meye wannan? Sai ya ce haza jamalun, wannan raƙumi ne. Dole mutum ana buƙatar ka samu abin rubutu, kamar misali haza an gama da ita wannan, sai ya zo ya ce ma haza, me wannan, ma ya ƙara ma, sai ya zo ya ce a haza, shin wannan kaza ne? Sannan ya zo ya ce man, waye, sannan me a nan ya zo ya ƙara wa, wa ma haza, kuma. Sai shafi na 11, ma haza, menene wannan? Haza dikun, wannan zakara ne. Man haza, meye wannan? Kaga tunda ya ce me, waye wannan, man, to kaga za a tsumayi mutum kenan wani iri. Sai ya ce haza mudarrisun, wannan mai koyar da karatu ne, gashi nan ɗalibai a zaune, ga malami na rubutu. A haza ƙamisun, shin wannan riga ce? La, haza mindilun, a'a, wannan hankacif ne. Sai ya ce tamrin, gwaji, iqra waktub, ka karanta sannan ka rubuta. Ma haza, meye wannan? Haza ƙalamun, wannan abun rubutu ne. Haza kalbun, wannan kare ne. Man haza, waye wannan? Haza ɗabibun, wannan likita ne. Haza jamalun, wannan raƙumi ne. A haza kalbun, shin wannan kare ne? La, haza ƙiɗɗun, a'a, wannan kyanwa ce. A haza dikun, shin wannan zakara ne? Na'am, eh. Na'am dama Larabci ne. Idan mutum ya ma magana ka ce na'am, to Larabci ka yi. Hausanmu shi ne ka ce eh. A haza hisanun, shin wannan doki ne? La, haza himarun, a'a, wannan jaki ne. Haza mindilun, wannan hankacif ne. A haza waladun, shin wannan yaro ne? Na'am, eh. Man haza, waye wannan? Haza rajulun, wannan mutum ne. To abubuwan da darasi ya ƙunsa shi ne za ka ga ya kawo haza ɗaya kenan, shi ne mai fassara haza shi ne me wannan. Sai ya zo ya ce me ma haza, me wannan, kaga ya ƙara ma, me kenan, abu biyu, ga haza ga ma. Sannan ya ce a haza, shin wannan, kaga ya ƙaro kalmar a. Sannan ya zo ya ce man, waye, kalma huɗu kenan. Sannan ya zo ya ce wa haza, kuma, kaga abu biyar kenan. Sai misali, sai na'am, sai la, eh, a'a. To wannan abu guda bakwai su ne wannan darasi ya ƙunsa. Sai ka riƙe su, sai ka rinƙa gwada su a cikin magana. Shi Larabci in ba ka yi a kan harshe, za ka iya kana ji, za ka kai matakin kana ji, duk abin da za a faɗa za ka ji, amma ba za ka iya yi ba saboda ba ka gwadawa. Dalilin da ya sa za ka ga makarantun private ba a Hausa a ciki, ai ta Turanci har yaro ya kama. To kai ma za ka yi ta koya ne har harshen ya kama. Ga shi za ka ga kana so ka faɗi abu, amma sabida ba ka yi ba zai faɗu ba. To yi ne ke sa a iya shi. Na'am, sai kuma darasi na biyu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.